Ita wato jihar Niger, galibin 'yan bindigan da tafi fama da su 'yan Boko Haram ne. Akwai Ansaru, sannan akwai 'yan Darussalam. Mutane ba su sani ba ne. Galibi in kaga 'yan bindiga sun shiga jihar Neja sun yi ɓanna, to 'yan wata jiha ce ke tsallakowa su shiga. Akwai bambanci tsakanin bandit da kuma wa'ancan Ansaru da kuma su 'yan Darussalam ɗin, suna da bambanci. Bandit nasu sana'a suka ɗauke shi, amma da Ansaru da Darussalam nasu kuma aƙida ne. So haifaffen Naija a cikin 'yan bindiga, haifaffen jihar Naija gabaki ɗaya, Malam Abu Nusaiba, ɗan bindiga guda ɗaya ne, shine Dogo Gide. Galibin in ka ga 'yan bindiga sun haura, to wasu baƙi ne ke haurowa daga jihar Naija su shiga su yi ɓannar da za su yi. So gaskiya matakan da shi gwamnan jihar yake ɗauka wajen zantuttukan da yake yi, to suna daga cikin abin da ke tunzura wutar rigimar a yanzu. Allah ya sa 'yan uwa suna jina kuma su ana fahimtar zancen da nake.
Jinka, muna jinka.
Muna tare da kai, Sheikh. Muna tare da kai.
Shi talaka wanda ke cikin gari, wanda ba shi yake cikin musifar ba. Wanda muke zaune a cikin birane, kullum abin da muke so mu ji shugabanni suna faɗa cewa sai an yaƙi mutanen nan, ba sulhu, ba kaza ba kaza. So ita kuma wannan kalmomin, akwai jihar da muka je, location ɗin da muka je inda fitinar take, inda matsalar take, sun faɗa mana cewa ran da duk gwamnan jihar ya fito ya yi press release da 'yan jaridu, in dai ya faɗi wa'annan kalmomin, to wannan kalmar tashi sai ta ja an kashe wasu, an ɗibi wasu. Shi yasa mai girma gwamnan jihar Kaduna, a Sanata Malam Uba Sani, da ya zo da ya fahimci yadda matsalolin suke, matakin farko da ya yi shine sai ya kama bakin shi, bai ci gaba da yin magana akan harkar tsaro ba har zuwa lokacin da aka ɗaukan mata mataki. Da irin wannan surutun na magance matsalolin, da an magance su tun daga kan Malam Nasiru kafin Sanata Malam Uba ya zo. So amma a kalla a gani, shin maganganun da Malam Nasiru ya dinga yi a wannan lokacin, babu sulhu tsakanin shi da su, sai an yaƙe su, shine natija ga jihar ko irin matakin da Sanata Malam Uba Sani ya ɗauka? Kaga ba shi ba ne. Sana abu na biyu, cikin gwamnonin da suka yi irin waɗannan zantukar akwai a Dikko Raɗa, gwamnan Katsina, shi ma irin waɗannan zantukar. Amma daga baya da aka zo aka canza wasu matakai na bin sulhu, kaga da kanshi ya fito ya faɗa, ya ce a yin sulhu lallai sun ga amfanin shi a jihar Katsina. So Mala Abu Nusaiba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, ko da muka shiga harkan nan, wala ba mun shige ta bane dan wato shine zaɓinmu. In zaɓinmu shine matakin farko a ce a yaƙi mutanen nan, a murƙushe su, a gama da matsalan nan. To amma tun da hakan bai samu ba, shin zai yiwu ne mu bar al'umma ta ci gaba da tafiya cikin wannan yanayin a location ɗin da take rayuwa? Akwai abubuwan da bai kamata a ce ana jin su a bakinmu ba, saboda zai nuna raunin gwamnati. Amma kaga yanayi da ya kama dole Sanata Malam Uba Sani ya fito ya faɗa cewa gabaki ɗaya in ba aka tattara jami'an tsaron da ake da su a Najeriya, Malam Abu Nusaiba, tsakanin sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration, gabaki ɗaya fa ba su kai miliyan 1 ba a Najeriya ba.
750,000 ma ya ce shi.
A ƙasar da take da population na sama da mutum wajen mutum miliyan 250. Tana da jami'in tsaron da in ka tattara su kwata-kwata ba su kai miliyan 1 ba. Don ba ma Allah bane ke tsare mutane, ta ina tsaron zai yiwu?
Gaskiya.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
So, Abubuwan babu daɗi. Mu da muke zuwa inda fitinan nan take, mu muka san bala'in da muke gani, mu muka san bala'in da al'ummar mu take rayuwa a ciki. Kuma yanzu wanda zai duba kan fejin mu, in aka duba za a ga jawaban Janar Christopher Musa da ya yi tun yana wancan mukamin na soja. Ya faɗi cewa asalin rigiman nan fa faɗi ta yi, rigima ce da ɗaɗɗiya aka batta ta yi wannan girman tsakanin manoma da makiyaya. Daga nan rigima sai ta buɗu har ta zo ta zama abin da ta zama. So Malam Abu Nusaiba, gwamnan ne yana daga cikin gwamnonin da muka je muka zauna da su, Malam Abu Nusaiba, da sunan za a bi matakai na hanyoyin da za a bi don a warware waɗannan matsalolin. So ina ganin zaman da muka yi da shi na farko, alkawarin ma da yi na kuɗin da ya ce zai ba kwamitin mu don wannan aikin da aka je jihar Neja, wala bai cika wannan alkawarin ba. Kuma duk a je a dawo, waɗanda suke maganan suna ganin kaman yaƙi ne zai magance matsalar nan. Na rantse da Allah ba su san girman fitinan nan ba ne, ba su san yadda matsalar take ba ne. Kuma ni ina mamaki, Malam Abu Nusaiba, in ba Najeriya ba, kai ka je ka ga abu da idanka, wannan yana zaune a gari labari wani zai bashi, sai kuma ya ce kai da ka je ka ga abu da idanka ƙarya ne, baka san abin ba. Shi da yana zaune labari aka bashi, shi ya san abu. Yanzu ka ɗauki for example yanzu Dr. Ahmad Gumi. Kowa ya san saɓanin da muke da shi a wasu gurare, matsaloli na addini, amma lokacin da ya ɗauko wannan matsalar, da ba Allah muke kallo ba da al'umman nan ta samu mafita, da mu ma ya kamata mu koma muna cikin waɗanda suke yaƙan duk abin da Dr. Ahmad Gumi zo da shi.
Kwarai da gaske.
Amma ba shi ba ne, ka lura, farko dai tukunna ya taɓa yin soja wanda ya kai matsayin kaftin, shekara 4 a NDA, passing out, ya zama kaftin a soja. Ko ba komai, experience ɗinsa a harkar tsaro tana da bambanci da duk malamin da zai yi magana wanda shi ba jami'in tsaro ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ya tashi ya je inda fitinan nan take, ya ganta da idon shi ƙuru-ƙuru. To don girman Allah, Malam Abu Nusaiba, idan ana girmama ilimi a ƙasan nan, da shi da ya taɓa zama jami'in tsaro kuma ya tashi ya ji ya ga inda fitinan nan take da idon shi, da malamin da bai taɓa harkar tsaro ba kuma fitinan nan bai ji ya ganta ido da ido ba, don girman Allah maganan wa ya kamata a ɗauka wajen warware matsalar nan?
Maganarsa za a ɗauka, shine adalci.
Kaga maganar sai ya kamata a yi me?
A ɗauka.
A ɗauka. To sai a duba a gani yanzu shawarwarin da za su bayar don a fita daga halin da ƙasar nan ke ciki ko yankin nan, shi ma zarginsa ake, an ce ɗan ta'adda ne. To ya za a yi?
Kwarai da gaske.
Eh?
Kwarai da gaske.
Lokacin da ya fara shiga dajin nan, jaridun kudancin Najeriya su suka fara cewa a zargi ko a tuntuɓi ko a binciki Dr. Ahmad me alaƙarsa da waɗannan mutanen. Rigimar kudanci da arewaci har Allah ya naɗe ƙasa ba za ta ƙare ba. So maimakon ƴan arewa a lokacin su tsaya su fahimci me dakta yake cewa, sai suka ƙi. Sai 'yan kudu suka ba su talla a kan Dr. Ahmad, sai kuma 'yan arewa suka ɗauki tallar 'yan kudu sai suka ci gaba da yaɗawa. Wannan shine ababen da ke faruwa. So Malam Aminu sai ba wallahi abubuwan nan da suke faruwa ba su da daɗi, suna da tashin hankali, wannan kashe-kashen da ake yi. Amma ni ina faɗa, Malam Aminu sai mutane da suke saurare na su ji da kyau. Kun ga idan ba a magance matsalar 'yan sa kai a arewa ba, ku daina tunanin akwai ran da za a magance matsalar bandit. Ba za ta gyaru ba wallahi. Ba za ta gyaru ba.
Ya shek wasu A nan mutane da yawa suna yin tambaya, idan aka ce 'yan sa kai suna ɗaya daga cikin masu da faɗan nan, sai a rinka cewa ai 'yan sa kai suna yi ne saboda kare al'ummar su, ya kuma za a ce masu ƙoƙarin kare al'umma su ne suke ƙara rura fitina?
Kuma me yasa? Yanzu Malam Abu sai ba na faɗi wata magana can kwanaki.
Na'am.
Kuma da na faɗi maganar sai na kawo mata dalili, sai wasu maƙiya Allah suka ɗauke ta suke so su juya ta su ba ta wata muguwar ma'ana. Abin da na faɗa na ce wani lokaci ta'addancin da 'yan sa kai suke ya fi ta'addancin da bandit ɗin ma suke yi. Eh?
Wannan magana ya shek ta janyo cece kuce da takaddama sosai da ayoyin tambayoyi.
Ita kuma ai magana ce da na faɗe ta, Malam Abu Nusaiba, ina da hujja da dalili a kanta. Ka lura? Duk wanda ke saurara a nan wajen yanzu, babu wanda nake da saɓani da shi cewa kisan da aka yi wa Malam Jafar da Malam Albani kisa ne na ta'addanci wanda har gobe har jibi idan aka ce an taso da wannan kisan, abin yana taɓa zukatan mutane.
Na'am ya shek.
Malam Abu Nusaiba, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne ƙwarai da gaske.
Haka ne, kowa ya san wannan abin yana taɓa zukatan mutane in aka kalli irin kisa na ta'addanci da aka yi wa Malam Jafar da Malam Albani. To amma ko ka san cewa, Malam Abu Nusaiba, 'yan sa kan nan da ake ɗauka sun wa Malam Abakar Hassan Mada, kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai Malam Hassan Magariya, akwai waye-waye, adadi na malamai da suka kashe. Kisan na ta'addancin da ba a taɓa yi wa wani malamin addini a Najeriya ba. Masu saurare su ƙaddara sun dai san kisan da aka yi Malam Jafar kisa ne mai muni ko? To kisan da aka yi wa Malam Abubakar Hassan Mada shine kisa mafi muni akan kisan da aka yi wa Malam Albani da kuma kisan da aka yi wa Malam Jafar. Yanzu in yanayi ya bayu ɗansa Malam Abu Nusaiba, muna iya saka muryar aji yana ba da labarin irin kisan da aka yi wa mahaifinsa. To daga nan kuma abin da zai baka mamaki, ka san cewa waɗanda suka yi kisan nan na Malam Abubakar Hassan Mada, bincike ya nuna cewa yanzu akwai wanda an fara sakin su.
Sun kashe banza kenan.
Sun kashe banza. Kuma in kana so ka koma ka bincika ka ga a ina aka hukunta su bayan an kama su. Kuma ita hukumar 'yan sanda ta tattara bayanai kuma ta faɗi laifin da Malam Abakar Hassan Mada shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamman. Na ga malamai da yawa suna kuka bayan malam ya rasu cewa wallahi giɓin da ya bari na addini da responsibility da yake ɗauka na al'umma wajen sulhu da waye, wallahi bayan ba shi ba wanda zai iya cike wannan gurbin. Amma a saurara a ji irin nau'in kisan da suka mai.
Kai da kake da malam? Ni ɗan ɗan malam ne na uku.
Bluetooth connected.
Ya za ka bayyana mana yadda wannan abu ya faru na kisan malam a taƙaice?
Wato abin da ya faru al'amari ne.
Me sunanka?
Sunana Muhammad Abubakar Hassan Mada.
Kai ya kake da malam?
Ni ɗan ɗan malam ne na uku.
Malam Abu Nusaiba, ana ji?
Cikin jerin ɗaya ne.
Ana ji sosai.
Ya za ka bayyana mana yadda wannan abu ya faru na kisan malam a taƙaice?
Wato abin da ya faru al'amari ne wanda ya zo da damuwa. Domin ba zan mance ba, ranar Talata malam ya bani aiki da sahi, don kamar ni a sakatare ne na mai rubuce-rubucen abubuwa. So ya kira ni da sahi, ya hannunta mu wasu takardu, ya ce in mai kwafi, zuwa marice in dawo mai da bayanin da ni mai rubutu. So na ɗauko takardu na zauna ina rubutu, misalin ƙarfe 4 sai an ka kira sallar la'asar. Sai na taso ni baro wayata da takarduna inda nika rubutu. Don akwai wata matsala ta gyaran aure nan cikin gidanmu na ƙaunata ɗaya ƙanin mahaifina. So na shigo na zauna da mahaifiyar yarinyar ina mata tambayoyi, sai ga saƙo ya isko ni, mahaifiyata. Ta ce, "Malam Muhammadu, ka ji an ce askarawa na biɗan malam." Sai ni ce, "Malam ya ce?" Ni ce, "To ai ana biɗan malam ba abun mamaki ba ne, don malam na kowa ne. Rayuwar malam ko da yaushe cikin hidindimu na addini take, kila akwai wani abun da ya ɗaure masu kai suka so su yi zo su bincika daidai da aikinsu." Sai ta ce to, sai ta dawo. Ina cikin mamacin ga bayani sai ga wata mata ta shigo da gudu tana kuka. "Malam Muhammadu, aikin mi ka kai? Ga askara can sun je bene ɗaukan malam." Da ni hito sai ni ga ƙanina, ɗan ɗan ƙanan mahaifina, ya ɗauko ruwa ya ce, "Malam, ga askara nan ƙofar gida baba suka biɗa." Ni ce, "Hannan gida inda malam yake?" Ina hita ina leƙawa sai ni ga mutum guda daga cikin askarawan da ni sani.
Ka san shi?
Suna ne Nazifi, kuma ana mai laƙani da Kyauri. Ina gani ne yana riƙe da gora. Sai ya kalle ni, Sai ni ce, "Malam kuka biɗa?" Kawai sai sun ka buga masu suka sun ka koma. Bayan sun koma, sai ni rugo nan da sauri ina lalaba waya in kira malam ta waya. Sai ni tuna da lalle na baro waya ta can bisa takardun da ya bani rubutu ina mai. Sai ni maza ni zagaya baya in tai can bene inda yake.
Tsakanin nan gidan malam.
My papa fit sell, press phone, collect POS. Payment received.
Ba. Gida ne da majalisi ne. Ina zagayawa sai ni isko wanga ɗan autan namu da wani almajiri na malam wanda aka ce ma Ɗahiru. Ɗan unguwar Kaɗa ne amma nan yaka kwana. Ni isko Ɗahiru yana kuka, ni ce, "Ɗahiru, mi ka faru?" Ya ce, "Malam." Ni ce, "Na'am." Ya ce, "Yanzu askara sun ka shigo sun ka ɗauki malam." Ni ce, "Nan ciki?" Ya ce, ni ce, "To rabuwa annan sun kai don wasu sun te can biɗa tai da mashin gida, na zo in ɗauki waya in kira shi, na bar waya ta nan." Sai ya kaman bayani, sai ya ce, "Wallahi Malam Muhammadu, malam na zanne ya ƙara arwalla. Za ya tayar muna da sallah, sai kawai sun ka faɗu. Askara biyu na farko sai sun ka shigo, sai guda ya ce, 'Ku ku na san malam, ku da a 'yan gari, ni ban san malam ba, an malam?' Sai ya ce, 'Ga yanan ne." Sai malam ya ce, "Lahiya?"
Wanda wannan bayanin naka yana nuna askarawan Mada suka haɗa kai da wasu askarawan
sun kai liaison baƙin waɗanda su ba 'yan nan cikin gari.
Na ina ne?
To mu muna zargin don da an ka ɗauke shi an kai ta da shi hanyar Shemori sun kai. Kuma wajen dawo wasu sai sun ka kasu biyu. Wasu sun ka dawo ta can main titi sun ka zo ga main office ɗinsu, wasu kuma sai sun ka dawo ta cikin gari. Bayan mun tura a bincika muna hanyar 'Yan Duta ko an yi can wajen, ba a ga wani gawa can wajen ba. Bayan ya ƙara mun bayani ya ce, "Wallahi Malam Muhammadu, malam ya ɗauko mabuɗai," ya ce, "Ɗahiru, an shi mabuɗan ga."
Mabuɗai kana nufin makullai?
Makullai na malam na nan makaranta. Sai sun kai far sun ka buge mabuɗan. Sun kai sai ya ɗauki waya tai. Ya ce, "Ɗahiru, an shi, in Muhammadu ya zo ka ba shi wayar ga abun nuhi ni." Sai sun ka hizge wayar sun ka sa ga aljihu. Sai guda ya ce, "In baka tashi ba wallahi sai mun share ka wurin ga." Haka malam ya sa talkami, sun ka ƙi bari ya sa talkami, hullatai ya
Malam Abu Nusaiba malamin addini ne.
Na'am.
Su za su a makaranta, la'asar ta yi, ya yi alola, su mai alfarma ya bari ya shiga masallaci ya sallar la'asar, ba su yi ba. Su mai alfarma na ya ɗauki hula ya sa, ba su yi ba. Su mai alfarma na ya ɗauki me takalmi ma ya sa. Babban malami a jiha fa sananne, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government. Wannan ɗan da ya haifa ne ke ba da labarin abin da ya faru. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Ko ya aza sun ka buge ta. Ya gangaro malam daga shi sai ya shara. Ba hulla, ba talkami. Sun ka buga Honda ɗinsu guda huɗu. Horhoru na askarawa guda biyu uku, sai Bajaj guda. Sun ka sa shi tsakiya, mai tuƙi gaba ya yi huni, wanda ya sa malam baya, malam na tsakiya shi ma ya yi huni. Sai Habila, shi kuma ɗan nan gari ne, shi ma ba askare ne, shi a bisa mashin na gaba. Haka sun ka bi sun ka zagaya ta inda mutane ba su gani, sun ka hau babban titi. Sai an wuce sai a ce, "Jama'a, wai ba malam ba ne iya an ka wuce da shi?" Sai a ce malam ne, malam ba hulla. So bayan ya ƙara mun bayani, sai ni maza na ɗauki wayata. Sai ni kira number Emir Alhaji Ibrahim Bello. Don malam ya taɓa ban aiki ga waya ta, na ga number Emir. Ni ce malam ya ɗauki number Emir, ya ce ba matsala ɗauke. Ina kira ne ina kuka. Ni ce suna na Muhammad Malam Abubakar Hassan Mada, ɗan ɗan Liman Abubakar Hassan Mada. Askarawa yanzu sun zo da ƙarfe 4:30 sun ɗauki malam. Kuma duk inda muka biɗa cikin garin ga mun kasa gane ina sun kai da shi. Sai ya ce uban ƙasa ya kira shi, kuma har hukumar DSS ya kira shi ma ya sanar da ita. To wannan ita ce magana ta ƙarshe. Bayan mun yi sallar mangariba, gari an shiga tashin hankali, an yi tsit. Can sai ni kira shi, ya kira ni wana. Ya ce, "Muhammadu." Ni ce, "Na'am." Ya ce, "A yi hankuri." Ni ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan ji gare ka shi isu?" Ya ce, "Gani nan gaban gawan malam. An ma malam yankan rago, sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam na nan."
Kaji malamin sunna, malamin addini sananne a jiha, wanda aka ɗauka don su tsare rayukan al'umma su kawo tsaro. Laifinsa kawai ya ce su ‘yan sa kansu ji tsoron Allah su daina hukunta mai laifi Ko wanda bai yi laifi ba da hukuncin wanda ya laifi. Kaga suka mai yankan rago, suka daddatsa shi, suka yanke masa jijiyoyin ƙafarsa. Malamin addini fa. Bari ya ƙara saka ji.
Da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawan malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiyar sun ka sa wuƙa sun ka yanke ta. Daga ƙarshe.
Kaga suka yanka shi ta haka, ta wuya, sannan suka dawo ta bayan ƙiya, wannan jijiyar ta baya suka yanke ta. Malamin addini fa. To da Allah, lokacin da aka kashe Malam Abubakar Hassan Mada, Malam Abu Nusaiba, kaji wannan kisan ya cika gari?
Wallahi sai dai malamai ƴan uwan shi ne kawai suke magana akai.
Eh?
Sai dai malamai kawai ƴan uwan shi ne suke.
Saboda waɗanda suka yi shafaffu da mai ne suka yi. Mu abin da muke cewa, Malam Abu Nusaiba, rai rai ce, tunda Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, an-nafsu, har ran wanda ba musulmi ba ta shiga ciki, matuƙar babu dalilin kashe shi bai kamata a kashe shi ba. To tambayar da ya kamata a yi, shin idan 'yan bindiga ne suka kashe wani ba bisa ƙa'ida ba, nasu ne ta'addanci? Su kuma yanzu irin wannan kisan wanda zai kai a kama malamin addini a kashe, sananne a jiha, shin wannan shi kuma ba ta'addanci ba ne?
Shi ne abin tambaya.
Eh?
Shi ne ayar tambayar.
Ina so a faɗa mana wannan nassi ne ya haramta wancan ya halatta wannan. Ai dai rai rai ne ko? To wannan na ba da misalin malami ɗaya daga cikin malamai. Kuma in ana so a gane ɓannar, yanzu lokacin da mutanenmu suka fito daga kudanci mafarauta suka dawo, wannan ta'addancin da aka yi musu ba 'yan sa kai ba ne suka yi shi?
'Yan sa kai ne na wannan jihar suka yi.
'Yan sa kai ne suka yi. Amma da yake wasu 'yan yanki ne suka ai lokacin mutane sun fahimci daga cikin matsalar ɓannar da 'yan sa kai suke yi. Malam Abu Nusaiba, an ba su ƙarfin da babu wani jami'in tsaro da yake da wannan ƙarfin. Ba jami'in tsaron da ya isa, in dai ba faya fo faya aka yi ba, ya kashe ka nan take. Amma su bisa ga tuhuma mutum in ya kama ka yana iya kwantar da kai ya yanka ka. To shine rigimar take ta faɗi. So wannan maganar da na faɗa haka maganar take, Malam Abu Nusaiba. Yawa. Kuma mutane su tambaye kansu, wai da Allah ya aka yi aka ɗauki shekara 17 rigiman nan ta fara a wani tsantsu kuku a jihar Zamfara, ta zo ta mamaye local government ɗinsu guda 14, ta shigo mana Kaduna ta Ɗan Sadau, ta shiga Naija, ta dawo ta shigo Katsina, ta zo ta shiga Birnin Kebbi, ta shiga Sokoto, ta shiga jihar Kogi, ta fara shiga wasu gurare. Dala mutane ba su tambayi kansu ba, ya ake ana yaƙar rigimar nan, ana kashe kuɗi, tana cin rayukan jami'an tsaro, ya aka kuma rigimar nan ƙara faɗi take? A nan gurin cikin masu sauraron. Eh?
Na'am, na ce ya Shek, kana ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci sulhu. A musamman misali a jihar Kaduna an ga yadda sulhun nan yayi nasara. Ka kuma yi ƙoƙari a tsallaka wajen jihar Kaduna. Wasu mutane suna ganin cewa sulhun nan fa ba mafita ba ne. Idan aka yi sulhun ma yana lalacewa, amma duk da haka dai ana ci gaba da kira a yi sulhu. A bisa alaƙa da kai da sanin wasu abubuwa da kake kai, na san cewa irin sulhun da su mutane suke magana ana yi yana warwarewa yana da bambanci da irin kai sulhun da kake kai, wanda hasali ma su waɗannan mutanen ne suka ce sun gaji da yaudara irin ta 'yan siyasa, ba za su ƙara amincewa da wani sulhu ba wanda babu malamin addini a ciki. Ya Shek, mutane za su so su ɗan ji ƙarin bayani game da kai irin sulhun da kake kira idan ma za a yi.
Wallahi, wallahi Malam Abu Nusaiba, wasu matsalolin saboda suna da alaƙa da tsaro ba komai ake faɗa ba. Amma ina so in tabbatarwa da masu saurare. Matsalolin da muke samu daga ɓangaren gwamnati ta sulhu ya fi matsalolin da muke cin karo da su daga ɓangaren 'yan bindiga. Abu na farko, yanzu an ce gwamnonin Arewa sun yi taro, kowace jiha za ta ba da naira biliyan 1 don matsalar tsaron nan. Mu da muke jagorantar harkan tsaron nan, da za su yadda.
Wannan biliyan 19 da suka tara, su ce sun bayar da ita ga kwamitin mu, mu tsara yadda za a yi. Ka gane? Mu nemo wa yankin nan mafita. Na rantsi da Allah, da wannan biliyan 19 muna iya ƙara rigimar da ke arewan nan da sunan wannan rigima. Ka ji na ɗaya? Abu na biyu, Malam Abu Nusaiba, abin da zai baka mamaki, ka san cewa hatta abin da ya shafi motocin da za mu yi aiki akan matsalar nan a matakin gwamnatocin tarayya da jiha, wallahi ba mu iya samu ba, saboda kishin al'umma ya sa wallahi muke aikin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ka san yana fita daji a ji dan ai aikin nan, wallahi da motocin mu muke fita, ba motocin gwamnati ba ne. Abu na uku, Malam Abu Nusaiba, a alƙawuran da ake yi, in na faɗa ma wasu mutane masu sauraron mu yanzu za su yi mamaki. Galibi duk inda muka je, condition biyu suka fi sawa a matsayin shine sharaɗin a zauna lafiya. Condition na farko, ba fa maganan kuɗi ake ba fa. Ni dai a iya sani na ban taɓa zuwa wani guri ba aka zauna za a yi sulhu suka ce sharaɗin sulhun nan sai an ba su biliyan kaza sannan za a daina rigima. Condition biyu suke sawa. Condition na farko shine mutanensu da ke hannu waɗanda aka kama a sake su. Kuma a nan gurin idan mun ce mutanensu, ba muna nufin mutanensu 'yan bindiga ba waɗanda suka ɗauki makami. Mutanensu Fulani, innocent people, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, waɗanda suka biyo hanya aka kama su. Su suke sawa a matsayin condition a sakan musu mutane. Kuma tun da ka yi wannan tambayar, waɗanda suke biye da mu a yanzu su yi haƙuri, akwai muryoyin da ya kamata in saka na 'yan bindigan wanda ya kamata su ji a yanzu, kuma zan saka. Ka lura? Condition na biyu shine a yadda suna da iko su rayu a matsayinsu na 'yan ƙasa kamar yadda kowane ɗan ƙasa ke rayuwa. To jama'ar su a daina taɓa su, a ba su su shiga kasuwa, su shiga ko'ina su yi rayuwa kamar yadda kowane ɗan ƙasa ke rayuwa, ba za su sake taɓa kowa ba. Malam Abu Nusaiba, a nan Birnin Gwari na san a cikin lokacin da tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya mun karɓi mutum sama da mutum 200 cikin sati ɗaya zuwa sati 2. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin alƙawuran da ake yi su ce ga mutanensu suna so mu dawo da su waɗanda aka kama. Ko ka san cewa daga ɓangaren mu ba mu taɓa karɓar ko mutum ɗaya daga ɓangaren gwamnati mun iya mayar musu ba a matsayin alƙawari daga nan ɓangaren?
Idan suka nemi a saki nasu, ku kuma suka ba ku wanda suke hannunsu.
In suka ba mu based on alƙawarin sulhu za a zauna lafiya. Idan suka ba da list ɗin mutanensu, kuma a kiyaye in na ce mutanensu Fulani waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wani yana kan hanya, wani a kasuwa. Zan faɗa maka ko ɗazu a nan jihar Kaduna wani abu da ya faru.
Na'am.
Akwai wasu Fulani sun fito daga area Birnin Gwarin nan, wasu ma a cikin su umara za su tafi. Sun je biki ɗaurin aure nan wajejen Dikko Junction ɗin nan. Malam Abu Nusaiba, jiya suka dawo sai dare ya yi musu, suka tsaya Rigasa za su kwana. Wanda suka je gurin shi to dare ya yi musu. Sai suka haɗu da 'yan sa kai suka kama su. Daga nan sai suka miƙa su gurin 'yan sanda. Ali da muke tare da shi yau ɗin nan, Ibrahim da muke tare da shi, wanda ɗaya ne daga cikin memban mu na kwamitin da muke aiki da su. Shi ya kira ya ce da Allah ga 'yan uwansu nan jiya sun shigo Kaduna an kama su. Ko ka san cewa Malam Abu Nusaiba, ko da Ali ya je, saboda ganin cewa Fulani ne har an ɗora allegation a kansu cewa mutum biyu a cikinsu suna da bindiga? Ko ka san cewa Malam Abu Nusaiba, ko da Ali ya je, shi wannan jami'in tsaron yana maganan cewa wai sai Ali ya bashi naira miliyan 2 in yana so a saki wa'annan mutanen? Ina faɗa maka yau ɗin nan wannan abin ya faru fa.
Daga zuwa biki an kama su har an fara tunanin
Da zuwa biki an fara allegation cewa an kama su da bindiga ko akwai masu bindiga mutum biyu a cikinsu. Har an fara cewa sai an biya.
Kuma sai an
Eh? Sannan ya dawo ya ce sai an bashi naira miliyan 1. Ali ya ce, ka kalle ni ka gani, kai kaga na yi kama da wanda zan baka naira miliyan 1? Wallahi Allah ya sa ina da wayan mai gidansu, shugabansu na jihar nan gabaki ɗaya, ina kiran shi ya ɗauka. Na ce mai, ranka ya daɗe, ka ji abin da ke faruwa. Na tura mai sunansu mutum shida. Ya ce da Allah in bashi minti 2, shine ya kira shugaban gurin. Ya kira shugaban gurin, ya tura mai list ɗin, ya ce waɗannan mutanen da ka kama ka sake su. Ko statement ba a gama rubuta ba, shi shugabansu na jiha gaba ɗaya sa aka sake su. Yanzu Malam Abu Nusaiba, yanzu inda a ce da aka kama mutanen nan ni ban sani ba, ko hanyar ba irin mu bace da muna iya yin magana a sake su, me kake tsammanin zai faru?
Shikenan, rayuwarsu ta shiga bala'i.
Shikenan, an jefa su cikin matsala.
Kwarai da
To wannan yana daga cikin zaluncin da aka assa da yake sa rigimar tana ƙara faɗi. Wanda bai shiga ba a tirsasa shi a kai shi matakin sai ya shiga. So yanzu kaga waɗannan, in ba yanzu da nake faɗa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga ɓangaren gwamnati mu je a zauna a matsayin condition ɗin sulhu, mu ce mutanen da ke hannu wanda kuka kama za ku sake su babu kowane sharaɗi. Sannan maganan a ba mutum kuɗi bata taso ba, za su yadda su sako mutanen. Mu kuma mutanensu da suka ba da list suka ce a karɓi waɗanda suka ake tsare, waɗanda ba 'yan bindiga ba ne, irin waɗannan Fulanin da wani harka za ta shigo gari a kama shi kawai a tsare. Na rantse da girman Allah ba mu taɓa ba da ko mutum ɗaya ba daga ɓangaren gwamnati muka karɓa muka mayan musu.
Ku ba kwa cika alkawari, amma su suna cika muku alkawari su ba ku waɗanda suke hannunsu a lokacin da ake ƙoƙarin yin sulhu.
Ka gani? Ne kenan. Sannan abu na biyu, alƙawuran da za a yi cewa a zauna lafiya, ariyar da ake rigiman nan, su su bar mutane su ce, ba ina ce maka suna da nasu matsalolin, kuma zan faɗi matsalolin. Ka lura?
Na'am. Na'am.
Sai a ce a bar su bar mutane kowa ya tafi gona, ya je yi harkar da zai. Su kuma a bar mutanensu su shigo gari bisa ga alkawarin da aka yi, sai abin ya zama matsala.
Na'am.
Ka lura? To yanzu zan baka misali guda biyu.
Na'am.
Misali na farko, Malam Abu Nusaiba, muna zaune, in za ka iya tunawa, kaman wata 4 haka da ya wuce ko 5. Kacalla ɗan Sa'adi ya kama tarin mutane masu yawa wanda ya nuna wa duniya, tsakanin maza da mata, hankalin kowa ya tashi. Wanda in baka manta ba, a lokacin har aka fitar da labarin cewa bayan ya karɓi miliyan kaza sannan ya zo ya yanka mutum kaza, wanda wannan labarin cewa ya yanka mutane kaza ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Social media ce kawai wasu suka ƙirƙiri labari aka yaɗa. Malam Abu Nusaiba, babu wanda ya sanya aka yi muka zo muka nemi hanyar da za a yi a sadu da shi don mutanen nan a kuɓutar da su. Alhamdulillah, mun iya zuwa mun je mun karɓo mutum 142 a hannun Kacalla ɗan Sa'adi. Lokacin da muka je, sai ya raba mutane gida uku, sai ya ba mu kaso ɗaya, sai ya ce zai saki kaso biyu. Amma kaso biyun nan da zai saka bisa ga sharaɗi. Ka san ko me sharaɗin?
A'a.
Ya ce ba zai sake su ba sai idan an ba shi tabbas sai ya saki raguwar. Tabbas ɗin da yake nema, Malam Abu Nusaiba, ya lissafa garuruwa kamar guda shida. Ya ce wa'annan garuruwan idan al'ummar su ta shiga, da namiji, da mace, da ƙaramin yaro, da tsoho, da tsohuwa, duk wanda ya shiga wa'annan garuruwan kamawa ake a yanka. To in mun ba su tabbacin cewa idan al'ummar su ta shiga wa'annan garuruwan an daina taɓa kowa, to shi kuma ya ba da tabbacin zai saki raguwar da ke hannun shi, sannan zai ƙyale kowa ya ci gaba da harkarsa. Yanzu da aka ɗauki kwanaki ba mu je ba, ina so in saka maka waɗanda suke ganin an yi sulhu sai a zo a samu matsala, suna cikin gari ba sa sanin me ke haifar da matsalar. To kwanan nan da aka samu wasu matsaloli, Malam Abu Nusaiba, a Ƙaura Local Government ne a Zamfara.
Wa'inda Allah ya ɗora wa nauyin abin nan, na nemi hanyar da zan in sanar da su cewa to ga amanar da muka ɗauko, ku kuma ga amanar da Allah ya ɗora muku, ku kiyaye don al'ummar nan ta zauna lafiya, a daina zubar da jinin mutane. To ina so zan saka maka muryar da shi ya turo min, shi Kacalla ɗan Sa'adi, bayan alƙawuran da aka yi, sai mutane su saurara su ji. Bari ka ji.
Abin da so kai malam, ko wannan abin a mai ƙoƙarin ɗaukar mashi mataki tsakani da Allah da Annabi, ko muna hankuri da komai ba mu hankuri da shiga ruwan nan, a ce mu duk a ce ai wannan magana da mu, a ce mutanen mu ba su zuwa gari, kuma a ce duk a ce komi gari tsakani da Allah da Annabi. Abin da so kai malam, ko wannan abin a mai ƙoƙarin ɗaukar mashi mataki tsakani da Allah da Annabi, ko muna hankuri da komai ba mu hankuri da shiga ruwan nan, a ce mu dildil a ce ai wannan magana da mu, a ce mutanen mu ba su zuwa gari, kuma a ce dil a ce kuma ba abin su kai komi gari tsakani da Allah da Annabi. Har in dai ba a bari mutanen mu su shiga gari, magana gaskiya sai dai gidan jira mu koma haka nan tsakanin da Allah. Amma gaskiya ba ta yiwa a ce wasu wurare ɗaya a ce wai a ce ai magana ai zaman lahiya, mu ɓangaren mu a ce mutanen mu ba su zuwa gari. To tsakani da Allah da Annabi, in dai mun san haka nan ɗin mu ba mu da.
In ka lura yanzu complaint ɗin da yake, alƙawarin da aka ɗauko, su za su daina taɓa mutane, sannan za a ban al'ummar su a daina taɓa ta ta shiga ko ina a area ta yawo, su ɗauki kayansu su siyar, su yi waye su yi waye. Yanzu su sun tsara nasu alƙawarin, su waye suka saba yanzu?
Tunda an hana mutanen su shiga gari, kenan mutanen gari ne suka
Hana mutanen su shiga. Bari in bar shi a saurara duka.
Mu da muka za a bari mun wahala. To magana gaskiya, ƙara ma mu hankuri, mu tsaya mu inda muke domin Allah. Kowa a ci gaba da neman shi abin da yake nema kawai. Radda Allah ya kawo mana canja wani gwamna inda yawancin rai, in Allah ya ɗau mana alƙawarin za a zauna lahiya, a zauna lahiya. Amma kaga mu wannan shiri ba ta yiwa a ce mu matsayin a ce an zauna lahiya a garin mu, a ce babu magana wani wali. Tunda dai kaga mu nan mun zo ƙasashe da yawa, mun zo mun ga ake sulhu, mun ta ƙasar Katsina mun gani, mun ta ƙasar Kaduna mun gani. To kaga ya wannan shiri haka nan ba ta yiwa a ce nan mun zo har kusa ga garuruwan, kuma har gaba gare ku mun taho. Duk mun tai mun ga garuruwan da a cika har birnin Gwari mun tai, kuma kaga mun tai duk irin su Kidandan, irin su Damari, har irin can su Dogon Dawa, duk mun tai mun gani da abubuwan nan suke. To amma tsakani da Allah, in dai mu ba su aminta ba irin mutanen mu suna zuwa ga gari, to malam kawai don Allah da annabi abubuwan nan mu haƙuri masa, kowa ya tsaya wurin mu da mu da su, a mu kowa ya kama harkar gaba ne. Abinda kowa Allah hore mashi ci gaba da nema ne ya haƙuri kawai shi har da Allah ka wani canza yanayi, tunda ka dai ga dama daga can an ka hito haka nan din. To kaga mu a ce an tauye mutane, a ce babu sauran magana haka nan, a ce baka da halin zuwa ko kasuwa, baka da halin zuwa gari ko ta ina. To gun matsayin an ce ana cikin sulhu, to ai kaga wannan magana ita kaga tana da sauran gyara daga gare ta. Ka san kuma na iya gaya muku cewa in ni ga abin da bai man daɗi ba za ni faɗa muku, kuma ni in ni ga abin da zaman wanda bai dace ba na ce ku gaya mana. Kuma kaga garin mun kai alƙawari da kuwa ba ku taɓa tsammanin mu ba ku wannan irin wannan ɗagi ba domin Allah da Annabi, ko har mu saurare ku mu ji abin da ake cikin ku. To don Allah in abin nan wanda ke yiwuwa ne ga magana mai kyau ko magana, in kuma abin nan kun gane a ƙarfin ku, ko rabi da su kawai, su ba su su koma harkar su ta jahilci a ci gaba da yin ta. Kaga kawai lahiya lau, nan bai da damuwa, tunda kaga ga sauƙin da Allah ya ba da su ba su gane shi ba. To kaga shi kenan a ci gaba da saurari. Amma kaga ba ta yiwuwa a ce su matsayin a ce don sun ga abubuwa sun zo an masu ɗagin sauƙi, abubuwan da an kai magana su koma su ce haka nan bai yi ba. To kaga abubuwan da aka yi, abubuwan nan duka komi na nan daga ciki, ba abin da ta yi wani wuri sai abin da ya karu. To kaga don sun ce haka nan to ai kaga wannan shiri kaga duk ba gaskiya ba ne. To domin Allah da Annabi a tsaya a ɗauki tsari mataki mai kyau na gaskiya domin Allah. Mu ko ba iya kun domin Allah gaskiya a ban mu na kasuwan nan mu a rabi da kowa rinka zuwa ana kai bisa to kuma kaga kuma wannan sanya ga wannan magana. To domin Allah wurin da kun ka ji mun faɗa muku, sannan ana tara masu bisashe, to war suka yi sannan sun kowa matsayin haka nan. Ko shekaran jiya sun kame wani ya lodo bisashe zai kai a kasuwa, a get wuri guda ya sun kame ta 800,000. Wani ma ya saka marƙi guda abin da an ka hamsin gare shi 50,000 gare shi. To ya Allah da
To kaji cikin complaint ɗin da yake yi lokacin da yake turo saƙon nan ce akwai gate guda ɗaya da ɗaya daga cikin mutanensu ya kwashi dabbobinsa zai je kasuwa ya sayar, sai da aka karɓi 800,000 a hannun shi. Ka lura wani an karɓi kuma wannan abin da aka yi na cewa a ba su su dinga shiga kasuwa, duk wanda yake da abin da zai siyar ya je ya siyar, ya siyo abin da zai dawo, ya dawo daji ya ci gaba da rayuwarsa. Mutane kowa bari in bar shi zuwa ƙarshe.
Da Annabi an ce ana irin haka nan gaskiya ta yiwu haka nan tsakanin kar Allah da Annabi wani aiki sun gano su cin 800,000 zama guda. To kaga su ma sata ce suke yi kawai. Kaga a rabi da su, kowa ci gaba da neman abin da Allah ba shi ya haƙuri da shi. To amma kaga wannan tsari kaga bai haka nan ba. Matsayin kai kana tsammanin cikin zaman lafiya kace a tai a dunar da kai, kuma muna da wanda ma biyo hanyar nan Daga Gusau zuwa nan bakin Ƙaura ko sama ko ƙasa, kaga ba mu san wanda ya zama ba. To kaga yana halaka mana da mutane haka nan ko kaga ya shirin nan kaga bai yiwa, kaga ba zai zama tan ba a ce shi ma kowa hankalin shi ya kwanta tsakanin da Allah, domin Allah. To a sake magana a dibi abin da kai yiwa, in ba kuma zo mana amsa ba in sati ya sake dawa, to mun gaskiya da mun ba da abin mu an ka barkar da shi ya an ka hana shi cin kasuwa, to mu ma za mu ci gaba da kuɗin mu da mun ka saba. Kaga shi kenan ko a tsaya wurin shi, kaga wannan bai da dama. Ni dai har ga Allah ban muku muna hucci ba, kuma ban muku cesa ba, kuma in na muku kun sani. In kuma tunda muke da ku kun taɓa kira da kun ka ce ga ni ƙorafi wanda kasance, kaga ina sauraron ku sai ku faɗa min. Ina tsammanin daga mun kai magana da ku yanzu kila ko ba a biki da an yi wata 4 ko kuma kusan wata 5, to kaga ko kaga ta kamata mu saurare ku. Babu wata amsa magana ko guda da kun ka bai kamar ita ga ta mai kyau wadda za a cewa matsayin ku na malamai, matsayin ku na shugabanni, matsayin sama ta aiko ku ba ƙasa ta aiko ku ba. To kaga wannan dole ma mu saurare ku, kuma dole ne mu mai muku da amsa, kuma dole mu waiwaye ku, kuma da ma na muku alƙawarin zan waiwaye ku in mun kaga abin da bai dace ba. Kaga mun sha muku magana ƙananan abubuwa ba mu ji kuma ya kamar da amsa ba. To kaga wannan ni na mai muku da magana, kuma kaga mutanen da an kaɗa musu mun kai magana da su, mun sha ma mu kira su ba su ɗauka, mun sha ma wasu magana ko wai muna ba su. To kaga wannan alhamdulillah bai da wanda ba mu da tadda alƙawari ba. Kaga ni na sauraron ku malam. To ka da abin na gaya maka malam ko, to ni ba ke ya gaskiya ta nan domin Allah na ai kaga ba mu taɓa ga ce ku ce muka ji na faɗa ma ga abin da an kai, ga abin da an kai ko. To abubuwan ne ni tara ni saurara ni jiya, kaga na da kuna nan kuna bibiyar su, to na ga abin nan ba bibiyar su aka yi shi kun ga na gaya muku kuma ka ji na faɗi ni iyaka ta gaskiya ta annan da na ji ba da magana na ga abin da ya mutu, ni na san ba da ɗaukar maka na mataki.
Yanzu Malam Abu Nusaiba, wannan ita ce murya ta farko. Yanzu kaga wanda bai sani ba, in suka ce ba za su yadda ba bisa alƙawuran da aka yi, yanzu in abin ya sake lalacewa ba za a ce sun warware alƙawari. Eh?
Ku da kuka ɗauki alƙawari da ba ku cika musu ba na tabbatar da abubuwan da aka ce.
A'a, wanda bai sani ba, ai kafin mu shiga harkar, abin da ya shahara a mutanen gari ai yana cikin abin da ake tsoratar da mu cewa ko an yi alkawari da su ba su da amana, ba za su cika ba. So nawa ai an yi sulhu a guri kaza sun warware, an yi sulhu a guri kaza sun warware. Shine na ce yanzu wannan abin, inda yanzu da ya ce an ci gaba da hana mutanensu zuwa kasuwa, mutum ya ɗibi dabbobin shi a karɓe mai kuɗi, a yi kaza. Sannan kaji ya faɗa cewa akwai daga cikin mutanensu a nan kan titin Ƙaura Local Government ya fito daga gari kaza zuwa gari kaza, an neme an rasa. To inda za su ce yanzu ba za su haƙura ba, in abin ya lalace, laifin wa za a ce? Kaga abin da za a ce, ai dama ko da muka je aka ƙulla alƙawari, ai dama an faɗa ba su da amana.
Mutane kenan a ƙarshe ku za su ɗora ma laifi ma kenan.
Kaga mu za su ɗora wa laifi cewa ai dama sai da suka faɗa cewa kar a je a yi sulhun nan, ko an yi sulhun nan mutane ba su da amana. To a ina ne a dokar Allah da dokar ƙasa? Shin su ba su da ikon su rayu a ƙasar kamar yadda kowa ke rayuwa? Ba fa ma goyon bayan abin da suke yi na ɓanna. Saboda ka san akwai azzaluman da wani ya zo ya ina magana bai san ta ina na faro ta ba, abin da zai fahimta wannan ɓannar da suke yi muna goyon bayan ta. Wallahi har abada ba ma goyon bayan ta. Ai dalilin da ya sa ma muke musu wa'azi da karatu cewa su ji tsoron Allah su bari wannan abin ba daidai ba ne. Amma in muna so mu magance matsalar mu, sai mun fahimci matsalar nan me ya haifar da ita, ya za a magance ta. Ka lura? So yanzu ɗauki Kaduna ka dawo nan Kaduna kwanan nan. Kwanan nan, kwana 2 ba mu yi magana da kai ba ne Malam Abu Nusaiba kwanan nan.
Na'am.
Mun je Kaduna nan ko kwanan nan akwai wasu ababe da suka faru.
Na'am.
Bayan da muka je aka yi zama kwanan nan, wani zama wanda ba a taɓa yi ba da aka ɗan fara samun matsaloli nan da can nan da can. To akwai sautin da shi ma suka sake turo mana cewa ga abubuwan da aka yi musu bayan da ko kwana 7 ba mu yi ba da dawowa da wannan zaman. Ina so mutane su yi haƙuri, bari in saka shi muryan in gani mutane su ji, bari in gani.
Sana ciyaman, ta ya hidimomi, ya gajiya?
Ana jin wannan?
Eh, lalle tabban na ji labari, to amma kai ciyaman, abin da nake so ka gane.
Ba ta yiwu a ce su taho daga Neja ba wasu 'yan Kaduna, sannan kuma a matsayin ku na shugabannin gwari ba cewa abu ya faru Sabon Layi akwai sojoji suna ciyaman ta ya hidimomi ya gajiya. Eh, lalle tabban na ji labari, to amma kai ciyama mun da nake so ka gane. Ba ta yiwu a ce su taho daga Neja ba wasu 'yan Kaduna, sannan kuma a matsayin ku na shugabannin gwari ba cewa abu ya faru Sabon Layi akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, ba irin jami'in tsaron da babu. Amma a ce an kasa tada su su je su amso muna dukiyar nan, a zo a kori nagge nan da Sabon Layi har su tsallaka da su Neja, ciyaman ba wani jami'in tsaro wanda ya ɗauki mota ya je ya yi ƙoƙarin an so. To ta yaya za mu gane kuna ya bakin ƙoƙarin ku? Wannan gaskiya mu mun gaji da wannan, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Gaskiyar maganar da zan gaya ma ciyama, ko ta ma daɗi ko kata ma, sai dai zan gaya ma yau. Kani da Allah a wannan karo in dai ba an so muna waɗannan shanu ba ko kuma aka biya mu, to sai dai duk abin da zai faru wallahi sai dai ya faru. Mun gaji da haƙurin da muke tsakani da Allah, ban ɓoye ma wallahi, don saboda kissa ba ta haɗa ni da kai ba, sannan mina hicci bai haɗa mu da ku ba. Gaskiya mun ka ce mu yi tsakanin ku da mu, duk abin da ya faru za mu iya bakin ƙoƙarin mu. Duk inda aka samu aka ɗauki mutanen ku muna iya bakin ƙoƙarin mu mu je mu an so su ko ta halin a'a. Amma ku ba ta yi wa cewa daga lokacin da aka yi sulhun nan, cutar da ake muna, zaluntar mu da ake yi a yankin nan, har yau ciyama ba wani abun matakin da kun ka ɗauka ko ku dawo muna da dukiya ko kuma ku hana faruwan hakan gaba, duka ba abu da kuka yi muna ko ɗaya ba. Kawai sai dai ku ci gaba da ba mu haƙuri kuna bincike, kuma binciken har yau har jibi har gata ba mu san ranar da sakamakon da binciken da kuke ya fito muna ba. To gaskiya mu ba mu yadda ba daga wannan karo. Zan faɗa ma gaskiya, wannan karo cikin biyu dai, ko dai an so muna dukiya ko kuma a biya mu dukiyar mu, ko kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru. Tsakanin da Allah iya abin da zan gaya ma kenan ni yanzu gaskiya mun gaji tsakani da Allah. Ba ta yiwa muna zanne da ku lahiya, zalunta mu kawai ake, ana cin amanan mu. Zalunta mu kawai ake yi ko yaushe. Sai dai mutanen ku su haɗa da mutanen Neja su zo su kora muna dukiya su kashe muna makiyaya. Kawai a ce mu yi haƙuri, ana nan ana bincike. Har yau ba wani mataki wanda kuka ɗauka. Abu tun bara ake, tun da aka yi sulhun na ake cutar mu a yankin nan. Ba wani matakin da kun ka ɗauka ya daina. Domin mun gaji gaskiya yanzu. Tsakani da Allah wannan zaluncin da ake muna yankin mun gaji. Wannan sabo kowa za ka tura ma shi ka tura ma. In gwamna, in sanata, duk wani wanda za ka tura ma wannan sako ban jin tsoron ka tura mai. Ni iya gaskiyar da na faɗa muku kenan, wannan mun gaji. Yanzu tun da aka yi sulhun nan mutane da suka kashe muna wannan shine na 32. Sannan dukiyar da sun ka
Kaji daga yin sulhu a Mala Abu sai ba 'yan sa kai na tsallakowa daga jihar Naija su shigo wasu yankuna na Kaduna. Mutanen da aka yi sulhu da su a nan, wayancan 'yan sa kai sun kashe mutum 30 da wani abu. To wannan karan bayan mun je mun gyara wata matsala mun dawo, sun zo sun sake tsallakowa daga jihar Neja, sun zo sun kore musu sanuwa tafi guda 100. Sannan sai da suka kashe mutum huɗu kafin su kore shanun. To shine suke faɗa ma ciyaman na Birnin Gwari cewa ga saƙonsu. Ko dai a dawo musu da shanunsu da aka kore, ko kuma wallahi in abin zai lalace ya daɗe bai lalace ba.
Wannan saƙon ya Sheikh ciyaman ɗin Birnin Gwari aka tura ma kenan ya tura ma.
Eh, bari ka ji.
Sun ka koran muna za ta kai nagge 1000 da wani abu, amma ciyaman har yau ba wata nagge da kun ka anso mana ko ƙwara ɗaya.
Kaga daga lokacin da aka yi sulhun zuwa yanzu su suna complain an tsallako daga can wa'annan guraren an kore musu saniya ta kai guda 1000. So yana daga cikin matsalar mu, gwamnonin nan in za su ji tsoron Allah su zo a haɗu a abu guda ɗaya, amma bai yiwa nan wannan yana sulhu don ya kawo ƙarshen matsalar nan, wannan ya ji ya kafa 'yan sa kai suna haurowa wata jiha suna haifar da matsala. Wallahi bai yiwa, amma bari mu ji shi zuwa ƙarshe ka ji.
Sannan kan mutane yanke Birnin Gwari, mutum ba ko ba ɗan Birnin Gwari ne, inda ya biyo hanyar Birnin Gwari ka ɗauke shi, wallahi tallahi kai shaida ne, sai mun yi duk yadda za a yi domin a ga an kuɓuto da mutumin nan. Amma ciyaman ku kun kasa ku muna wannan alƙawari. A cikin alƙawuran da kun ka muna na ɓangaren gwamnati, ciyaman ko guda ba wanda kun ka cika muna. Ciyaman sai zaluntar mu ake yi kullum, a kashe mu, A koran muna dukiya ciyama a cikin jihar Kaduna. Ciyama kun kasa yin komai ciyama, kawai sai dai ku ci gaba da ba mu haƙuri kuna zaluntar mu. Haka za a tafiya kai kaga wannan abun wallahi tallahi bai ɗorewa. To a wannan karo mu mun gaji da haƙurin da za mu yi, kawai iya gaskiyar da zan faɗa ma kenan. Wannan saƙo in ma za ka tura ma gwamna, in ma za ka tura ma, ni dai saƙo ne na riga na aiwatar kuma na faɗa ma. Kada ku ji wani abu ya faru ku ce mun ci amana ku ko mun yaudare ku. Iya gaskiyar da na faɗa muku kenan, mun gaji da wannan haƙuri yanzu kawai cikin biyu ne ai ɗaya, ko dai an so muna dukiyar mu ko kuma a biya mu dukiyar mu ko kuma duk abin da zai faru kawai sai dai ya faru. Wallahi mun gaji da wannan haƙuri. Wannan kaji iya saƙonni da zan gaya ma yanzu tsakani da Allah mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Wannan zaluncin da ake mana wallahi ya isa. Ko lokacin da ba yi sulhu wallahi mu ba muna irin wannan zalunci ba. An yi sulhu don awa kowa adalci, amma mu kawai zaluntar mu kawai ake kullum, ba sahiyar da ba zaluntar mu kawai sai dai haƙurin da muke yi.
To Malam Abu sai ba shigan mu ne tsakiya fa. Muna malaman addini ke sa in abu ya taso mu musu nasiha, mu danna su, mu haɗa su da Allah su yi haƙuri, sai su haƙura. Eh? So da yawan mutane magana suke akan abin da ba su sani ba. To kuma wallahi irin waɗannan muryoyin akwai waɗanda in na dinga kunna maka su zaka sha mamaki na irin matsalolin da ke faru.
Ya shek, wani abu da yake saka mutane a duhu, jihohi da yawa ana fama da matsalar rashin tsaron nan, amma wata jihar a ce an yi sulhu, wata jihar kuma ba a yi sulhu ba. 'Yan bindiga waccan jihar sai su tsallako wannan jihar su zo su ci gaba su kawo farmaki su lalata shirin. To ya shek, kana ganin ci gaba da yin sulhun nan guntu guntu zai iya haifar da ɗa mai ido, ko idan dai sulhun nan za a yi sai an yi na bai
Yanzu misali, for example yanzu ai jihar Kaduna ita ta fara implementing din wannan abun sai aka ga amfaninsa.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Jihar Katsina da tana cewa ba ta yadda ba, da aka zo ana yi, shi kansa gwamnan sai ya ga cewa amfanin abin. Don Allah in muna neman ma al'umman mu sauƙi, abin da aka gwada aka ga amfaninsa shi ya kamata a haɗu a ɗabbaƙa, ko abin da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi babu natijarsa?
Wanda aka ga amfanin shi ya kamata a ɗabbaka.
Wanda aka ga amfanin shi. So akwai buƙatar in dai gwamnonin nan al'umman nan ne, rayukan nan ne a gabansu, ba siyasantar da rayukan mutane ba, to ya kamata a ce sun ji tsoron Allah an haɗu an neman ma al'umman nan mafita guda ɗaya ne.
Na'am.
Ka lura? Kuma me yake haifar da wannan ɓannan?
Wannan shine.
Ka ji an ce nan an inda a ce duk sun rungumi abu ɗaya zai yi su ‘yan bindigan su bari. Ai daga ciki bari in faɗa maka Malam Abu Nusaiba, hatta security sun sani akwai alƙawuran da ake musu ba a cikawa. Wannan ina faɗa maka tsakanina da Allah ne, sun sani. Yanzu cikin ababen da suke nema a wasu gurare a je a gina musu, Malam Abu Nusaiba, Islamiyya ce kawai fa suke buƙatar a je a gina musu ba. Yanzu wanda ka mai wa'azi yana ɓanna, ya ce maka ya bari, har ma ya ce maka yana da buƙatar a zo a gina musu islamiyun da za a karantar da 'ya'yansu. An ɗauko hanyar da za a gyara matsala ko ba ɗauko ba?
An ɗauko. Ya shek, ka yi wata magana ɗazu wadda na san mutane ba su san da ita ba, ƙila da suka ji ta a bakinka. Ka ce ba ku taɓa zuwa kuna neman a yi sulhu a cikin sharɗan da suke sawa su ce suna so a ba su wasu adadin kuɗaɗe daga gwamnati ba kafin su amince a yi sulhun nan ba. Mutane sukan yaɗa ƙarairayi akan yadda ake sulhun nan, wasu ma malaman addini ne suna cewa duk lokacin da aka ce za a yi sulhun nan fa akwai wasu kuɗaɗe da gwamnatocin jihohi suke bawa waɗannan 'yan bindigan kafin amince a irin wannan sulhun. Ya ce kaɗan ƙarin bayani a wannan gaɓar mutane su fahimta da kyau.
Wallahi ni dai kaga da ni ake zuwa. Kuma kaga ni ne ciyaman na kwamitin sulhun nan. In za a ba da kuɗin nan kaga ta hannuna za a bayar da su.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to ni wallahi ban taɓa sanin an ba da kuɗi ba a matsayin wai wannan shine condition na za a yi sulhu. Wallahi ni ban sani ba.
Na'am.
Ka lura?
Ya shek, sai gaban nan misali a irin ɓangaren ka da kake da ra'ayin a yi sulhu, misali Dr. Ahmad Gumi ya taɓa yi, amma shi tun da ya so ɗaya bai ci gaba ba.
Ne yanzu misali a dai cikin malamai a arewacin Najeriya kake da wannan ra'ayin na yin sulhu. Na sha jin kana faɗin dalilan da ya sa ka ɗauki ɓangaren sulhu.
A ai yanzu ba ni kaɗai ba ne a malaman Najeriya. A in baka manta ba, an yi babban taro a nan jihar Kaduna wanda ya haɗa ɓangaren Izala ta Jos da Izala ta Kaduna da Tijjaniya da Ƙadiriya. A wannan taron da aka yi a Murtala Square, duk malamai sun yi endorsing ɗin cewa daga cikin hanyar da za a warware matsalar nan ta rigimar nan akwai sulhu. An yi wannan taron a nan jihar Kaduna. Yanzu kaga cikin wani wanda yake magana a comment yanzu, wanda za mu zo kanta, yana maganan waya za a yi sulhu ba ajiye makami ba. To akwai abubuwan da mutane ba su sani ba, to kuma ba su yadda cewa ba su sani ba, da sai a sanar da su yaya matsalar take. Ka lura?
Na'am.
Yau, saboda haka ni dai gaskiya, ni dai ba a taɓa bani kuɗi in kai ma wani ba. Sannan ni ban san ana kai kuɗi ba. Yawa, kuma mu ba wannan sharaɗin suke sawa ba. Sharaɗi biyu ne na faɗa maka. Za su ce akwai mutanensu a hannu adadi kaza da aka kama. Sake su, sannan kuma a yadda ko a buɗe musu kasuwa ta kaza da aka rufe aka daina ci, ko gari kaza da aka hana shiga a ba su dama su shiga gari, ko su je su yi kaza, su je su yi kaza, su je su yi kaza. Wannan shine abin da mu muka sani gaskiya.
Gaskiya ne.
Hmm?
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma yanzu na ba da misalin muryoyin wasu yanzu ai.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Kawai mutane kuna zaune cikin yanzu, dan Allah, Malam Abu Nusaiba, a ce gari a cikin sanyin nan ko da damuna, sai in yamma ta yi sai dai kowa ya watse, da dattijo da tsoho da ƙaramin yaro, sai dai su shiga daji su nemi bishiya su kwana, in gari ya waye su dawo. Wannan al'ummar ka je ka nemo musu mafitan da kowa yana iya dawowa yanzu cikin gidan shi ya kwanta. Saboda kawai bala'in ba kai kake ciki ba, kai kana zaune cikin birni, ana neman ma mutane mafita, kai mutum ya zo ya ce a tafau. To mun ji da waɗanda suka ce ba za a bi hanyar nan ba, su faɗi hanyar da suka kawo ce ta fita mu.
Yaƙi suke cewa a yi, ni kuma na ce misali idan da mutanen Najeriya su haɗa kan matsaya ɗaya tana iya kawo ƙarshen matsala. Ai Boko Haramun da ta yi shekara 16 ba a taɓa samun saɓani tsakanin al'ummar Najeriya akan sulhu za a yi ko yaƙi za a yi ba. Yaƙin ake yi, amma har yanzu yaƙin bai ƙare
Ba a taɓa yi ba. Kuma a cikin sulhu da muke cewa a yi, waye taɓa jin mun ci a kira 'yan Boko Haram a yi sulhu da su?
Na'am.
Saboda nasu aƙida ne. Wannan kuma nasu ba aƙida ba ne, wani abu ne suke ganin cewa an musu wanda ba daidai ba a mafi yawancinsu, wanda hatta ma fahimtar cewa 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu, mutanenmu na da jahilcin wannan. Akwai ɓarayi a ciki, asalin dama ɓarayi ne, sata suke yi, sai wannan harkar makamin ta zo sai suka expanding ɗin abu. Akwai kuma waɗanda aka yi provoking ɗinsu, wanda su ne suka kai kusan kaso 85 cikin 100. Kuma in kai baka sani ba, babu wani jami'in tsaro da bai san wannan maganar da nake yi ba. Tunda ai da su muke zuwa. Kuma koke-koken da suke faɗa cewa ga abin da aka yi musu, an yi abu kaza a guri kaza, abu kaza ya faru, wani an yi abu kaza, abu kaza ya faru, suna faɗa a gaban suke faɗa. Kuma muna ɗauko rahoton nan, abin da suke faɗa na murya a babin amana, waɗanda suka ce a zo a yi abin nan, mu ce to ga kukan mutanen nan, ga abin da suka faɗa, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Kuma mutanen mu ba su sani ba, a cikin 'yan bindiga akwai fa waɗanda ba sa kama mutum su ajiye su ce sai an ba su kuɗi. Su sanda duk kaga sun ɗauki makami sun fita, ramuwa za su je yi. Ba magana ba ce to in suka kamo ka wai ai negotiative a tattauna wai nawa za a baka. A magana ce in suka je area da suke tsammanin an musu ba daidai ba, sun tafi da niyyar ramuwa. In kaga sun kamo mutum sun zo sun ajiye shi, to suna jiran lokaci ne yayi su kashe shi. Maganan wasu tattauna da wani wai me za a ba su, ba sa wannan. Ya kamata mutanen mu su san wannan, su fahimci wannan. Saboda haka tun shekarun Eh?
Ya Shek, na ji daɗin maganar nan da kai, saboda mutane da yawa da suke ƙalubalanta ku ko suke faɗin munanan kalamai ba su taɓa sanin abin da kuka sani ba ko kuma manufarku akan abin da kuke kai. Misali, yanzu maganan da kai na cewa a cikin 'yan bindigar nan fa akwai wanda dama asalin su ɓarayi ne, su dama aikin su ne sata, kuma suka yi amfani da wannan damar suka ɗaura daga inda suka tsaya. Akwai kuma waɗanda provoking ɗinsu aka yi suka shiga cikin irin wannan fitinar, wanda su ne ma kuke ƙoƙarin a ku ceto su daga wannan fitina. To mutane ba su taɓa jin wannan kalmar a bakinka ba, ƙila ta iya yiwuwa daga yau wanda ya ji zai iya maka uzuri akan yadda yake fahimtar manufarka akan wannan tafiyar.
Mala Abu Nusaiba, babu wani jami'in tsaro da bai san maganar da nake faɗa ba. Cewa akwai kaso mafi adadi na mutanen nan da ake rigiman nan da su, provoking ɗinsu aka yi, suka ɗauki makami. Jiya nan akwai malaman addini da na tuttura musu wasu ababe da suka faru na ɓannar da ke faruwa. Sun rantse min da Allah, sun ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko su aka yi haka ba za su yafe ba, sai sun rama. Yanzu sulhun farko da muka fara zuwa Birnin Gwari, muka je muka dawo, inda a ce abu ne da watakila mutane suna iya gani, zuwa ake a samu ruga a mata kisan ƙare dangi, a kashe mace da ƙaramin yaro da kowa da kowa, haka ake. To su abin da suke yi, su ma su je su samu mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, ɓanna ne. Sannan a yadda kisan da ake wa al'ummarsu ɓanna ne. To yaya za a yi a yadda mai laifi shine mai laifi a kowace ƙabila ya fito? Wanda bai yi laifi ba bai yi laifi ba, ko ba ɗan ƙabilar ka ba ne, kakka hukunta shi da laifin wani ya yi laifi. Wannan fa shine abin da al'umman mu ta ƙi yadda da shi. Kuma na rantse da girman Allah, ɓangaren da za a zauna lafiya ba in dai ba a yadda da wannan ba. Ɓannan nan kaso wajen huɗu suka haɗu suke yin ta. Na farko akwai su 'yan bindiga, ka gane? Yanzu a yankin Sakkwata ta Gabas, ko ka san akwai dabobin da yake na 'yan bindiga ne amma ba Fulani ba ne?
A Sakkwata kenan.
Warai, su waɗanda suke area sun sani. Ɗaya kenan. Na farko kaga akwai bandit ɗin, ɗaya kenan. Na biyu akwai informer. Na uku akwai masu musu safaran makamai. Na huɗu akwai masu siyan musu da ƙwaya. Ka ajiye masu yi musu maganan abinci ma da fetur da waye da waye, shi wannan ka iya cewa watakila matsalarsa da sauƙi. Amma informer, dan Allah, duk inda za a ɗauki mutum ko mota ta zo wucewa a titi, a faɗa musu ga mota nan ta taso iri kaza mai lamba iri kaza. Dala informan nan a cikinsu ake samun su ko a cikin mutanen gari?
A cikin mutanen gari ne ya Shek.
Idan an samu wani informer a cikin gari, sana'arsa kenan. Amfani da hankali da shari'a. Shin wannan infoman an yi adalci idan aka je aka samu mamarsa a gida da babansa da matarsa da ɗansa da yayyansa da ƙannansa, aka ce to tun da ɗanku ya shiga informer, gabaki ɗaya hukuncin ku hukuncin kisa ne? Dan Allah, in an yi haka an kyauta?
Ba zai yiwu ba.
Eh?
Gaskiya ba a kyauta ba in dai haka ne.
Idan an samu wani yana safaran makami ya kai musu, dala shi da aka kama yana safaran makami ba shi ta shafa ba?
Shi ta shafa.
An yi amfani da hankali a ce to tunda an kama ka kana sai da makami, sai a ce to yanzu daga ina kake? Eh, daga gari. Sai a ce to yanzu da mamar shi da baban shi da yayyen shi da ƙannan shi da 'ya'yan shi in yana da su da matan shi, sai a ce to duk hukuncin su ɗaya. Kai ba ma wannan ba, sai a ce to tunda mun kama ka kana safaran makami, kai ɗan wace ƙabila ne? Eh, ni ɗan ƙabila kaza ne. Sai a ce to hukuncin ka, hatta ƙabilar da ka fito wannan bala'in ya shafe ta, sai mun zartar mata da hukuncin kisa. Dan Allah, ya kamata a yi haka?
Gaskiya bai kamata ba.
In an samu wani yana sai da ƙwaya gare su, Hukuncinsa shi da yake sai da ƙwaya shi ya kamata a hukunta. To wannan adalcin muke nema a yi. Idan an kama wani yana da alaƙa da ɓannan nan a cikinsu, wanda yake yin ta shi ta shafa. Amma a ce a hukunta baban shi da mamar shi da ‘yan uwan shi, ballantana ƙabilar da ya fito cikinta gaba ɗaya, a ce hukuncinsu duk wanda aka gani yana da alaƙa da wannan ƙabilar hukuncinsa hukuncin wanda ya wancan ɓannan. Dan Allah, ta ina ne hankali lafiyayye da shari'a da Allah ke saukarwa a doron ƙasa za ta ɗauki wannan?
Babu.
To wannan fa shine abin da muka ce a yi na adalci, aka ce mu ma 'yan ta'adda ne, goyon bayan ta'addancin muke.
Wallahi, wallahi ya Shek, kullum matsalar da muke fama da ita a nan kenan. Ko da wasa ka kuskura ka ce ana ma kabilar Fulani rashin adalci, to kai ɗan ta'adda ne.
Eh?
Da ka kuskura bakin ka ya buɗe ka ce ana ma kabilar Fulani rashin adalci, to kawai kai ɗan ta'adda ne.
To. Yanzu Mala Abu Nusaiba, kafin abubuwa su zama haka, ɗaya daga cikinsu na taɓa magana da shi. Ya ce min, ka je ka bincika malam, duk garin Tsafe babu Bafulatani ko ɗaya da yake rayuwa cikin garin. Kuma na bincika na samu haka ne, babu. Akwai jami'in tsaro na farin kaya da yake faɗa min kwanan nan cikin aikin da muke yi, mun je Zamfara mun zauna, ya ce akwai ranar da ɗalibi ɗan Gombe ya fito daga Gombe zai je Sakkwato. Mai mota ne kawai ya tsaya da shi a garin Tsafe za su yi sallah, wallahi daga fitowa kawai ya yi sallah a garin Tsafe. Malam Abu Nusaiba, ga fa ID card ya yi identifying ɗin kanshi cewa shi fa ɗalibi ne, ɗan makaranta ne, daga Gombe yake, Sakkwato zai je, amma na rantse da girman Allah sai da suka yanka shi saboda Bafulatani ne. Wannan ina faɗa maka jami'in tsaro babba a jihar shi yake faɗa min gafa abin da ya faru fa. Eh? To kuma ka ce ai adalci irin wannan, cewa ba daidai ba ne hukunta. Yanzu don Allah, ana samun inyamurai a arewacin Najeriya suna satar 'ya'yanmu su yi kudanci da su, ko ba a yi?
Ana samu.
Ya aka yi Bahaushe bai tashi ba duk wani inyamuri da ke arewacin Najeriya ya kashe shi?
Shi ne abin tambayar.
Eh?
Na'am.
Wannan matsalar in ba mu fahimci haka take ba, wallahi ba za a daina wa'annan rigingimu. Amma mu da izinin Allah za mu iya ƙoƙarinmu, za mu san yadda za a yi. Kuma duk yanzu kwanan nan ba ka ga bidiyo ba cewa wani jami'in tsaro na ɗan sanda Espetu ya bi hanya, mutanen nan sun kama shi? A ina ganin kamar yau ne bidiyon ya ɓalla daga jiya zuwa yau.
Yau ne na ga bidiyon, na ga bidiyon.
Duk Duk wanda shi yake hannu shi aka kama, to a lokacin ya yadda a yi sulhu a karɓo shi.
Kwarai da gaske.
Eh?
Kwarai da gaske.
Mutane suna nan zaune suna cikin, yanzu mutane ba su sani ba, hatta 'yan matan nan da hankalin Najeriya ya tashi na Birnin Kebbi da aka je aka ɗiba, mu muka je muka karɓo su. Kuma ƙarfi muka sa aka je aka karɓo su ko ta hanyar tattauna da sulhu. Na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ji ta daga bakina, wallahi babu ko sisi muka karɓo su. Ka dai ga yadda hankalin Najeriya ya tashi ko?
Kwarai da gaske, wasu malamai ma sun ce maƙudan kuɗaɗe aka ba da, wai waɗannan kuɗaɗen da aka ce za a ba da kafin a saki waɗannan matan, wai za a ‘yan bindiga za su iya siyan makaman da za su iya cin ƙarfin jihohi 19 ma na arewacin Najeriya.
In jiwa?
Ɗaya ne daga cikin malamai yayi wannan maganar. Mun zo mun nanata a nan, mun nanata ta a nan, yayi amfani da cewa ai a lokacin ana ƙoƙarin danganta ana genocide wa mabiya addinin Kiristanci, wanda yaran da aka ɗiba suna da alaƙa da wannan addini, saboda haka akwai kuɗi da suke so a ba su wanda biliyoyi ne ba ma.
Gaba da To Malam Abu Nusaiba, ka rabu ni, kaga ba labari ba fa. Mu muka je Bagega, waɗanda suka ɗauke su daga jihar 'yan Zamfara ne suka je Birnin Kebbi suka ɗauko su.
Ka ji ta daga bakina, billahi allazi la ilaha illa mu muka je muka karɓo su ba ko sisi. Shi yasa kaga ai suka yi bidiyo suka saki da kansu cewa a tambayi yaran ƙarfi ne ya karɓe su ko sulhu aka yi aka karɓe su.
Kaga mutum da kwai yarsa a ciki ko ƙanwarsa ba zai Allah wadai da abin da kuka yi ba. Malam Anas, barka da shigowa.
Ka gani? Duk wanda ya shiga hannu ko aka kama maman shi ko baban shi ko shi kansa, a lokacin ya yadda a tattauna don a samu ya kuɓuta ya dawo. To in a karan kankin kanka idan an kama ka kai ko an kama maman mutum ko baban mutum suna hannu, ya yadda yanzu tattaunawa ce za ta sa su dawo, ba yaƙi ba ne zai dawo da su. To dan Allah ya ba za mu yadda ba ci tattaunawa ga baki ɗaya ya zama hanyar da za a fitar da yankin nan daga cikin matsala. Kuma yanzu masu maganar yaƙi, yanzu Janar Christopher Musa da ya je majalisa kwanan nan da za a rantsar da shi ko za su mai tambayo a matsayin minista, lokacin da yake magana akan abin da ya shafi yaƙi, akwai gaɓar da ya zo sanatocin kansu dawowa suka yi, wannan yana kallon wannan, saboda ya ce bama baman da ake ɗauka a je a jajjefa da sunan yaƙi da 'yan ta'adda, ya ce ban mafi ƙaranci shine wanda yake farawa daga naira miliyan 150 abin da ya sama.
Tarkashi.
Ka lissafa naira miliyan 150 50 a rana ɗaya, in za a jefa bam guda 10, nawa za a kashe?
Biliyan 1.5 kenan.
Eh, kaga za a kashe biliyan 1.5. Sannan ya ce mutanen nan kuma cikin duwatsu suke rayuwa, ana iya jefa guda biyar ba a samu target ko ɗaya ba.
Tarkashi.
Sannan ana iya jefawa kamar yadda aka sani yana faruwa, kuma ai kuskure ya faɗa kan waɗanda ba su aka yi target ba, kamar yadda ya faru a nan jihar Kaduna.
A Tudun Biri.
A Tudun Biri. Mun zo ana ƙoƙarin yaya za a yi a cire al'umma daga matsalar da ta shiga ciki. Wani yana zaune cikin gari, wani yana ɗan binni, eh, saboda ba shi yake cikin bala'in ba, yana cewa sai dai abu waccan hanya. Kuma na faɗa nake cewa ai malamai sun yadda cewa in yaƙi ne na addini ai ana samun aljanna. Haka ne?
Kwarai da gaske.
Dala wani malami ne kaga ya ce bari don ya gyara harkar sa kai a Najeriya, ya yadda gwamnati ta naɗa shi shine babban kwamandan sa kan, shi zai dinga ya jan bataliyar a tafi daji yaƙi, saboda ya san ko ba komai da shi da waɗanda zai jagoranta duk wanda ya mutu aljanna zai tafi? Ka taɓa ganin malami ɗaya a Najeriya?
Sai dai mu fara cigiya daga yanzu ya Sheik, ko Allah zai sa a dace.
To, manzan Allah da ya yarda yaƙin musulunci ne da gaske, annabi turawa yake yi sahabbai ya dawo gida ya zauna, ko akwai yaƙoƙuwan da shine kwamanda shi ke jan tawagan?
Shi yake ja da kanshi.
In abin da malaman nan ke faɗa wa mutanen gari a kujeransu na karatu gaskiya ne da sunan yaƙin nan, to ya kamata su zamanto su ne kwamandojin yaƙin nan.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ka duba ka gani.
Amma da mutanen gari ya Shek masu ganin cewa yaƙin ne mafita su zo su yi volunteer dai a tafi dai.
Ka gani? Sannan ka duba ka gani, wani bai da ɗa ɗan sanda, bai da ɗa soja, bai da ɗa civil defense ko DSS ko waye. Eh? Inda gaske ake yi, a ɗibo duk matasan nan a zo a saka su a harkar tsaron nan. A daidai lokacin da mutane suna kallon cewa in jami'in tsaro na soja wani albashin shi ko buhun shinkafa ba zai siya mai ba, wani yana ganin dan me zai je shiga wannan aikin yanzu, amma yana gida yana cewa wallahi tallahi dole sai an yaƙi, kuma bai yadda ya saka ɗan shi a harkar tsaron ba.
Kwarai da gaske.
Eh?
Kwarai da gaske. Yana ganin asarar shi zai.
Malam da ya ce a tashi a shiga aikin soja, a shiga kaza, da ya yadda. Ai malam ba faɗa kawai ba, ya ba da example. Shine dalilin da yasa ya ɗauki Abdulkadir ya sa a harkar soja sai da ya zama janar. Ya ɗauki Dr. Ahmad ya sa. To duk malaman nan da suke wa'annan maganganun da suke faɗa, ya kamata su yi na Malam Abubakar Gumi. In sun faɗa sannan su yi abin a aikace. To mu ba mu yadda maganganun mu su saba da aikin da muke yi ba ne a wannan matsala. Shine kuma in Allah da za mu iya ƙoƙarin mu, Abin da ya fi ƙarfinmu mu bar mu Allah, kuma muna yi ne yanzu based on abin da ita gwamnati ta yarda mu bayar da tamu gudunmawar. Na faɗa na ce yau idan gwamnati ta ce ba ta buƙatar aikin da muke, daga yau na step da na sauka, ba abin da ya daman da shi. To ya za ka yi? Mu dama namu gudunmawa ne, ba mu Allah ya ɗora wa nauyin ba. To da an yadda kowa ya ba da tashi gudunmawar yadda za a fita daga matsalar, da yankinmu ya zauna lafiya.
Wannan gaskiya ne a Shek.